Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan channel na Arewa Teach mai albarka. A yau a cikin wannan bidiyo za mu gabatar da tutorial kan yadda za ka cika N-Power cikin sauƙi, ko kuma yadda za ka bi tsare-tsaren da aka shirya domin cika wayannan tsarin. So da farko, kafin mu shiga kai tsaye ga gabatar da shi tutorial ɗin, a wannan channel na Alhabib TV shine channel ɗin da ya ɗauki nauyin gabatar da wannan tutorial. Kuma shi wannan channel akan ba da dama ko kuma akan koyar da wato darussa akan yadda za a koyi Larabci da kuma yadda za a san baƙaƙe na Larabci kamar yadda muke gani a nan. Kuma wannan wani abun ci gaba ne wanda ya same mu, wanda ya kamata a ce mun yi alfahari da shi, ta yadda a cikin sauƙi ma za ka iya koyan dukkan wasu baƙaƙe na Alkur'ani ko kuma na Arabic kamar yadda muke gani ta hanyar amfani da ita wannan channel. So domin kasancewa da ita wannan channel na Alhabib TV, za mu taɓa alamar subscribing da kuma taɓa ƙararrawa da kuma taɓa alamar all, wanda hakan shine zai ba mu damar samun bidiyon su a kowane lokaci idan suka ɗaura. So wannan kenan. Yanzu bari mu koma kai tsaye ga gabatar da shi tutorial ɗin. So yayin cika wannan N-Power ana buƙatar abubuwa da dama. Daga cikin abin da ake buƙata, email address. Baya ga email address, so ana buƙatan wato suna, sunan da kake aiki da shi a banki. Baya ga wannan ana buƙatan account number da kuma wato sunan da kake aiki da shi a banki da kuma address ɗinka da sunan gari da wasu abubuwa makamantan wannan. Sai kuma ana buƙatan passport, ana buƙatan wato indigene ko kuma certificate of birth, sannan ana buƙatan voters card ko kuma national ID card ko kuma wani driving license ko wani ID, wato government ID. So baya ga wannan issue ɗin abun, so sai stage na ƙarshe wanda zaka je shine zaka yi test. So a cikin wannan bidiyo insha Allah za mu gabatar da tutorial kan yadda za mu nuna muku yadda zaka bi abun step by step har ka cimma matsaya ko kuma ka cimma wajen da zaka yi test. So da yake ana samun problem da network, idan mun zo muna gabatar da tutorial ɗin mun ga network zai ba mu problem, za mu datse bidiyon. Za mu yi ƙoƙari mu ƙara haɗa shi ko kuma mu ci gaba da yin ƙoƙari. Idan har ya kai mu stage na gaba, so za mu ɗaura daga inda muka tsaya. So stage na farko shine za mu je mu ga shiga website na shi N-Power ɗin kamar yadda muke gani a nan wajen. Wannan shine portal na N-Power wanda za a shiga. Idan ya kasance wannan shine shigarka na farko, wato baka yi requesting na a tura ma link ta cikin email address ɗinka ba, so nan shine home page na farko. Abu na farko da za ka yi shine in ka shigo nan wajen, wannan address ɗin N-Power shine a nan wajen, gashi kamar yadda muke gani, wato nasims.gov.ng/login in. So wannan ga link ɗin shi ma, so kamar yadda muke gani haka yake. So bayan mun shigo, ya kawo mu nan wajen. So daga nan za mu duba ƙasa kamar yadda yake akwai forgetting password, za mu taɓa forgetting password. So idan mun taɓa wato forgetting password, shine zai kawo mu waje kamar yadda yake a nan wajen. So daga nan za a yi buƙaci da mu shigar da email address ɗinmu. So za mu shigar da email address wanda za mu yi requesting a tura mana link a cikinta. So wannan shine email address da za mu buƙaci a tura mana da wato link da za mu yi creating password ta ciki. So za mu taɓa send link kamar yadda yake a nan wajen. So ya sa mana "Something went wrong." So za mu yi ta try haka, za mu yi ta try har sai an tura mana ko kuma an ba mu wani. So idan sun tura mana email address, wato sun tura mana link a cikin email address ɗinmu, za mu je mu shiga cikin shi email address ɗin namu. Wajen tura saƙon nan ya danganta da irin network ko kuma ƙarfin network ɗinka. A wani lokacin a time ɗin da ka tura, a daidai lokacin za su tura ma link ta cikin email address ɗinka. A wani lokacin kuma yakan ɗauki awoyi, wani ma yakan kai wa har 24 hours. So ya danganta da irin wato network ɗinka ko kuma yanayin time ɗin da aka tura ma. So idan sun tura ma, za ka jira, za ka duba email address ɗinka. In ba su tura ma ba, za ka jira awa 1 ko 2 sai ka ƙara duba email ɗin. In ba su tura ba, za ka jira 24 hours sai ka duba email address ɗinka. So in ka duba email address ɗinka, in sun tura ma, za ka ga link ɗin kamar yadda yake a nan wajen, kamar yadda yake a nan. So za ka taɓa link ɗin. Wannan in ka taɓa link ɗin, In ka taɓa link ɗin, zai kawo ka waje kamar yadda yake a nan wajen, kamar yadda muke gani. So daga nan enter password, za ka shigar da password ɗin da kake so ka sa. A misali za ka sa 123 to 5 ne ko to 10. Bayan ka gama sa, za ka zo ƙasan nan, za ka maimaita wannan password ɗin da ka shigar a wato wannan akwati na farko. So bayan ka kammala sa wannan password ɗin, for example, bari in nuna mana. Misali, wannan shine password ɗina. So in na zo nan, zan yi pasting ɗin shi. So bayan ka gama, za ka taɓa wannan kalma na process, wanda direct kana taɓa za ka ga abin yana rotating, yana rotating. So bayan ka gama shigar da shi wannan password ɗin, zai dawo da kai home page kamar yadda yake a nan wajen. Sorry, zai dawo da kai home page na nan wajen, wajen da za ka shigar da email address ɗinka da kuma wato password ɗinka, ko kuma za ka shigar da email address ɗinka da password ɗin da ka sa yanzu a wanda ka yi creating. So bayan ka yi ka sa, let bari in shigar da email address ɗina a nan. So bayan ka sa, za ka yi requesting. So za ka yi ta gani yana irin wani abubuwan. So za ka yi ta try, za ka yi ta try. So kamar yadda muke gani daga nan, gashi ya buɗe mana profile ɗin. So yana da matuƙar wahala kan kuma haka za a ci gaba da ƙoƙari in har ana so a buɗe profile ɗin. So bayan ya buɗe profile ɗin, daga nan za mu ga akwai overview, akwai develop kamar yadda yake a nan, ana akwai take text. So abu na text ko abu na farko da ya kamata mu fara yi shine wannan overview ɗin. Za mu zo kansa kamar yadda yake a nan wajen. In mun zo kan wannan overview ɗin da yake a birnin ɗin iyo ƙasa kaɗan, daga nan wajen za mu ga akwai, nan wajen za mu ga akwai edit. So za mu yi selecting editing. Wanda mun taɓa editing shine zai kawo mu home page kamar yadda yake a nan wajen. So daga nan za mu ga cewa akwai wannan ɗan alama na hoto. To nan za mu yi selecting na wato passport da za mu sa. Saboda haka za mu taɓa nan, wannan mun taɓa zai nuna mana wurare kamar yadda yake a nan. So za mu taɓa files. Daga nan mun taɓa files, za mu ga akwai recent. Daga gefen recent ɗin akwai layuka layuka guda uku nan, za mu taɓa su. Za mu zo mu duba ƙasa, za mu ga gallery, za mu taɓa gallery. Za mu je mu folder da muka ajiye hotunan mu wanda za mu sa, za mu yi selecting ɗinsu. Daga nan za mu yi selecting na passport. Wannan mun sa passport, za mu zo ƙasa. Daga nan a wannan suna da yake biyarin akan account ɗin kenan. Wannan duk za mu wuce shi, ba mu da buƙatar sa. So daga nan wannan normal, wannan a cike yake. So amma abin da zai biyo a ƙasa a nan wajen akwai recent detail address. So daga nan za mu shigar da sunan unguwarmu da kuma sunan garinmu. Sai nan za mu yi selecting na jihar mu kamar yadda yake a nan. Nan za mu yi selecting na local government kamar yadda yake. So bayan mun yi selecting na local government, nan za mu zo mu wato landmarks, nan za mu yi selecting waje muhimmi wanda yake kusa da mu. For example, akwai gidan mai kusa da mu, to zan sa sunan gidan man a nan wajen, nearest to gidan mai kaza, ko kuma a misali wani babbar hanya ne, to zan shigar da ita a nan wajen. Daga nan akwai wato education background, wato level ɗinka na karatu, za ka zo ka shigar kamar yadda yake a nan. Za mu ga akwai ordinary diploma, akwai wato institute type kamar yadda yake a nan wajen. So za mu zo mu shigar da wannan. Daga nan wajen za ka zo ka shigar da shekarar da kai graduate, wato takardar shekarar da kai graduate da makaranta, za ka zo ka shigar da ita a nan wajen kamar yadda yake a nan. For example, gashi 2020. So bayan ka gama shigarwa, daga ƙasa za ka yi uploading na certificate na wannan makarantar da ka gama. Wajen yin uploading na wannan certificate ɗin, tun a farkon tutorial ɗin mun faɗi cewa dole ne ya kasance abubuwan ka riga da ka shirya su. Suna so kowanne hoto suna so nauyinsa ya zama kilobyte 200. Idan nauyinsa ya wuce haka, bare baka damar da zai yi uploading ba. So amma da zaran ka daidaita nauyin hoton ya zama kilobyte 200, direct kana zuwa kana sawa kamar yadda muka sa a nan, za ku ga ya buɗe. Hanyar da za ka bi wajen sa hoto ya zama kilobyte 200, akwai hanyoyi da yawa. Akwai application da ake amfani da shi, resizer. Za ka iya amfani da hoto resizer wajen rage nauyin hoto. Sannan kana iya amfani da wato WhatsApp. Za ka iya tura wa mutum hoto ko da ya kai megabyte 1, za ka iya tura wa mutum, sai ka ce da Allah kana so ya ma forwarding ɗin shi. Yayin da ya ma forwarding ɗinsa, nauyinsa zai ragu. Ta haka za ka iya rage nauyin hoto, ka iya samun damar da za ka sa shi a nan. So bayan ka shigar da wannan certificate, daga nan za ka zo akwai identification, za ka zo ka yi selecting na abin da za ka yi aiki da shi, national Card ne ko kuma voters card ko kuma driver license ko international passport. So za ka yi selecting wanda kake da shi, shi ma za ka tabbatar da nauyinsa kilobyte 200 ne. Sai shi ma ka yi uploading ɗin shi kamar yadda na yi na wancan certificate na school ɗin kamar yadda yake. Sorry. So abin yana buƙatan a yi shi da gaggawa ne saboda gudun problem. Ok, me zan ɗauko ne? Sorry. Ok, za mu yi uploading na voters card. Sorry. So in baka yi da sauri ba ne zai dawo da kai. Nan kuma za ka shigar da detail na bank ɗinka, account number da kuma sunan bankin ka kamar yadda muke gani a nan wajen. So sai daga nan akwai disability, wato kaman wato nakasa, kana tattare da nakasa. In baka da nakasa za ka sa none. In kuma kana da shi za ka zo ka yi selecting na wato irin nakasar da kake da ita, sai ka selecting. So bayan ka gama, daga nan wajen akwai other document. Wajen other document ɗin nan option guda ɗaya ne. Idan mutum ya taɓa wannan alamar plus ɗin yana zama option guda biyu. In ka ƙara taɓawa zai zama option guda uku kamar yadda yake a nan wajen. So za ka yi selecting daga nan document one, za ka yi selecting abin da kake da shi. Wato kana da local government identification, shine indigene na local government ɗinka, ko kuma kana da za ka yi aiki da certificate of birth ne, ko kuma za ka yi amfani da national youth, wannan NYSC, wanda suka yi NYSC su ne za su yi aiki da shi. So kana iya selecting guda ɗaya daga ciki. In ka yi selecting guda ɗaya, sai ka zo daga nan ka yi uploading nasa. Ya danganta ko certificate of birth ko kuma indigene, dukkan wanda ka ɗauka kana iya aiki da shi. So daga nan akwai wato certificate of birth, na yi selecting ɗin shi. So bayan ka yi selecting wannan abun, so wannan guda biyun kenan. So daga nan wannan abu guda ukun ya rage gare ka. Kana iya ƙarawa, misali kana iya selecting na wani document ɗin da za ka sa kamar indigene ko kuma wato NYSC certificate. So in ma baka so, in dai ka shigar da guda ɗaya ya wadatar tun da dama option ne. So kana gamawa za ka zo daga nan wajen akwai submit a ƙasan nan kamar yadda yake, za ka taɓa submit. Wajen ko da ka taɓa ya sama "Something went wrong, please try again." So ka ci gaba da gwadawa, ta haka za ka dace har ya wuce ma. So yanzu bari mu dakata mu ga yadda zai wuce ɗin. So kamar yadda muke gani a nan wajen, gashi ya wuce, ya kai mu ga mataki na gaba. Daga nan zai ba mu zaɓi, za mu yi test ne ko kuma za mu taɓa back to profile. So muna selecting test, direct zai canja mana location, zai fitar da mu daga wannan home page ɗin, zai kai mu home page ko kuma zai kai mu website da za mu yi test. So a wajen yin test, shafin da zai buɗe mana da yake wajen text, in mun shiga wajen text ɗin akwai problem, shi yasa ba za mu shiga ba, saboda kana shiga zai fara reading, a lokacin za ka fara yin text ko da ka shirya ko ba ka shirya ba. So wannan stage ɗin bari mu so yana buɗe mana wannan home page ɗin, zai kawo mu waje kamar yadda muke gani a nan. Daga nan za mu ga akwai NASIMS ID verification. So daga nan za mu shigar da suna a box na farko, sai a box na biyu wanda za mu shigar da password ɗinmu wanda muka yi aiki da shi, ko kuma mukan iya amfani da email address a box na farko kamar yadda yake a nan. So wannan shine state da zai ba mu. Bayan mun kammala sa wannan abun, muna taɓa continue, direct zai kai mu home page na farko da za mu fara yin text, wanda muna taɓawa kamar yadda yake a nan wajen. So za mu ga ya nuno mana question, direct mun fara yin text. Kasancewan gaskiya text ɗin dole sai an shirya, ya sa muka bar tutorial ɗin ko kuma za mu bar tutorial ɗin a nan wajen. Alabashi idan akwai wasu hanyoyi da za a iya passing na text, za mu gabatar da su insha Allahu. Sannan ga wanda ya kasance, for example, sun je wajen wato shigar da ko kuma cika wato N-Power ɗin, sai abin ya sa musu wato, sorry, bari mu sorry. So kamar yadda na ga wasu suna tambayan cewa sun yi send link, amma sai daga baya ake nuna musu cewa account not found. So ko da ka yi, misali ka yi send link an ce ma account not found, Wannan yana nuna cewa baka daga cikin wanda aka yi selecting na wannan batch ɗin. So ba mamaki ko ka cika da secondary ne ko kuma primary. So duk da cewa akwai wanda suka cika da secondary kuma nasu ya buɗe, amma kamar yadda su N-Power suka yi bayani shine wannan kamar wannan batch ɗin ya wanda suke da wato diploma da kuma NCE da kuma wanda suke da digiri su ne suke da damar da za su cika wannan. So wannan ba abin damuwa ba ne ba. Ta iyo akwai wani, wato akwai batch ɗin da za a cire wanda 'yan secondary da masu primary za su shiga. So wannan shine dai. So kuma kasancewan time yayi ko kuma lokaci ya ja, za mu dakata a nan. A ga wanda ya kasance suna da tambaya, za su iya yi mana ita a wajen comment ko kuma a wajen, wato a wajen comment ko kuma a shafinmu na Arewa Teach a Facebook. So a nan za mu dakata, sai mu haɗu a wani tutorial insha Allah. Kasance da Arewa Teach a kowane lokaci.